'Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba a wannan gari na Kaduna, a ta ɓangaren Rigachikun ko? Rigachikun, a yau 23 Jumada Akhar, wanda ya daidai a Jumada Akhar, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 shekara ta 2025 a miladiyan Annabi Isa, idan hakan ya inganta, a wannan makaranta mai tarin albarka, ko in ce a wannan majalisi mai tarin albarka, Mu'assasatul Qadi Abubakar Zaria, Allah ya saka masa da alkhairi, da ƴan uwa mata malamai irin su babanmu, kakanmu, a malaminmu Sambo Rigachikun, wanda yanzu yanzu nan ya bar nan, malaman wannan mu'assasa, ƴan uwa da abokan arziki, makota da duk wanda suka kasance a wannan majalisi a makota a garin Kaduna, ina mana sallama, sallama 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Daɗin da na ji shine a Najeriya idan ana maganar majalisi na ɗalibai, majalisin malamai, ana ƙirga Kaduna a ciki. Allah Ubangiji ya sa mu yi na tsoron Allah, Allah kuma ya sa mu ɗore, Allah kuma ya sa ilimin ya yi mana amfani duniya da lahira. Kamar yadda aka ce, topic ɗin sai an zo za a ji, haka ne? Saboda topic ɗinmu na mata yawanci kana ganin environment ne a ba da shi, saboda wannan zai fi ba mu abin da muke nema. Wannan abin da na ɗauko mana wanda ya dame ku, ya dame ni, wanda ya dame al'umma gaba da shi ne ƙalubalen tarbiyya. In muka ce ƙalubalen tarbiyyan yau, da ni da nake zaune a nan, da malamai da suke gefe na, da 'yan garin Kaduna, da 'yan Najeriya, mun san tabbas muna cikin ƙalubalen tarbiyya. Mata, an sanya mana wani ragama na tarbiyya da yake kanmu, wanda dole wannan tarbiyyan idan ba mu kai mai da hankali ba za mu shiga uku, muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole mu mai da hankali, mu san me muke ciki a cikin wannan yanayi na yau da gobe. Ki sani, in sani, mu sani cewa mu ne mata muna ciki dumu-dumu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa muna da kaso na albarka daga ƴaƴanmu kashi uku, sai da aka kira uwa, aka sake kiran uwa, aka sake kiran uwa, aka kira uba. Wannan kin ɗauka kawai an baki bulus ne? Ki duba gata da Allah subhanahu wataala ya mana. Rahim mahaifa, mahaifa yana daga sunan Allah ne, mahaifanki, saboda tausayi irin na uwa. Ba haka kawai aka sanya miki mahaifa ba a matsayinki na ya mace. Ki dubi wannan, a matsayinki na ya mace, ke ne wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce litaskunu ilaiha, a samu nutsuwa da ke a matsayinki na ya mace. Duk girman mutum, duk mulkinsa, duk malantansa, lokacin da bai samu mace ba, to yana nan ne kamar mutum ne ganga ba rufi, ba mutunci, ba kima. Psychologically ma ana ganin kwakwalwarsa kamar taɓaɓɓe ne, ba lafiya ne da shi ba. Gata irin na musulunci ya ba wa maza su aure mata har kashi huɗu, ba ɗaya ba. Wannan mace aka baki yau, cikin ikon Allah za ki riƙe ɗa tun yana ɗigon maniyyi a cikinki, ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, a hura masa rai a cikinki, ya yi watanni guda 9. Watanni guda 9, mafi karanci shine wata 6. Inda Allah ke wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran ko, yayi wata 6 a cikin ciki, ɗan wata 6 yana rayuwa. Haka ne ko? To from there, amma dai normally abin da aka sani shi normal child shine mai wata 9 a haife shi a ciki. Haka ne? Wayannan 'ya'ya da aka ba mu yau, sai muka wayi gari da wata irin ƙalubale na tashin hankali, wanda yau za ku ji, za ku gane, wanda abin da kawai zai taimake mu shine awareness ɗin. Idan ba mu tsaya akan awareness ɗin, muna gaya wa duniya abin da yake ciki, muna gaya wa 'ya'yanmu yanda duniya ya zama yanzu, yanda zamani take, ba lokaci ba ne na concealing abu mutane ba su san iliminsa ba. Idan muka ce haka za mu yi, 'ya'yanmu ba za su ci gaba ba, za mu ci gaba ba. Kuskure da yawa yana faruwa wanda in ba a buɗe ba an faɗa ga abubuwan da yake ciki, baki sani ba, kina zaune. Yau mun wayi gari, of course, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yau mata mun ɗauki jakunkunan mu, mun fita waje neman ilimi, za mu je makarantu daban-daban, amma tarbiyyan da yake cikin gidanmu masifa ce da bala'i. In an ce miki mata ce mai zuwa islamiyya, mai zuwa neman ilimi, wallahi billahi ba za ki yadda ba. Niyya na can daban, karatu na nan daban. Ƴaƴanmu na can, Mazajen mu na nan kuma mun zo mun dawo, yaƙi yana kusa ya ci mu, mun kuso mun zo ba muna so mu kamar mu fita bakin gaban teku, amma abu ya gagara, muna cikin ruwa dumu dumu. Menene dabaran da za mu yi mu fita? Me kike ciki? Me nake ciki? Me za mu yi mu taimake kanmu? Mun san wannan. Wani gudumawa kika ba wa al'umma a matsayinki na ƴa macen nan da kike ɗaukin jaka ki tafi makaranta da shi? Gulma ne gudumawanki? Sata ne gudumawanki? Shashaye ne gudumawanki? Rashin kunya wa mijinki shine gudumawanki? Gudumawanki ƴaƴa sun lalace, kina ta zagin ƴaƴan mutane shine? Bata bakin ki, ƙarya, ha'inci, zalunci shine abin da kika kulla da shi? Are you not asking yourself cewa in an tada ni yau a gaban Allah subhanahu wataala a matsayina na musulma, me mission, me vision ɗina a duniya? Me mission, me vision ɗina a duniya? Me kika zo yi a duniya? Ask yourself. Da Allah ya nake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutane, aljanu da mutane face sai bautata wa Allah. Bautan Allah, are you sure you are in the right track? Are you sure you are in the right track? Ko kuma kin yadda cewa wannan abin kike bautawa ya kawar da hankalinki daga son Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ƴaƴan, are you not fighting for it? Me kika ba da kaso a al'umma? Start asking yourself. Me wani irin kaso kika ba al'umma nan ya zama tsayayye? Have you ever asked yourself? Ko kuma kawai online business ya dame ki? Wannan online business din, ko halal ko haram, is not your business. You want to be rich by hook or by crook. Kina so kawai ki zama mai kuɗi yau a doron ƙasa. Have you ever asked yourself? Ba kya gani lokaci ne wanda za ki je ki sujada, ki yi wa Allah kuka, ki gaya wa Allah cewa mun shiga cikin masifa, Allah ya fidda mu? Ko kina gani lokaci ne kawai wanda za ki je, "Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi"? Kuɗin ma da za ki je ki samu, at the end of the day kuɗin ma sai ki samu kuɗin ma ba kya damuwa da halal ko haram. Mazajen mu na yawo suna ciyar da mu haramun, is none of our business. Abin da ke so shine ki sa gwalagwalai, ki ɗaura zani, ki shiga mota, kina competition ɗin da ba shine ba. Yaƙi yana ta cin mu, muna zaune muna kallo. What are we doing? Sai dai kawai in labari ya zo, duk wani labari na ƙarya da gaskiya a gindinki ake jin labarin. What is wrong? What are we saying? Me muke yi? Start asking yourself questions. Start asking yourself questions. A'a, ba cewa ake a Trump zai shuro sojoji, to mun shiga uku. Muka shiga uku a ina? Ina muka shiga uku? Fight for it in your way. Mu tsaya mu ga Boko Haram sun ci mu da yaƙi, kidnapping, bandits suna ta fama. What contribution? Dukkan mu nan wallahi muna da contribution da za mu bayar. What have you done? Ƴaƴanmu suna shashaye lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo. What have you done? Ke kina ganin ki baki da kaso? Allah subhanahu wataala da kansa yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah shine mahallicin mu, Ubangijin da babu kowa sai shi, mahallicin sammai bakwai, kasai bakwai, alimul ghaibi wa shahada, fa'alin lima yurid. Ubangijin al'arshi wanda bai haifa ba, ba haife shi ba. Allah da ya isa shi kada yake tilo, ba shi da abokin tarayya. Shi ya ce, ya ku wa'anda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku, ku tsiratar da kawunanku, in ji Allah. Are you ready for that? Am I here sitting right before you people? Am I, Juwairiya, ready for it? Mu tsiratar da kawunanmu. Su waye? Uwa, uba, wanda aka ba su ragaman tarbiyya. Masu duk wanda aka ba shi ragaman tarbiyya yana matsayin uba, malamai ne, sarakuna ne, iyaye ne. Ku tsiratar da kawunanku daga wata wuta. Wannan wutan da ake magana, makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Makamashin wutan menene? Mutane ne da duwar watsu. Iri na irin wa iyazu billah. Allah ya tsare mu daga shiga wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi, ya zo ya karantar da mu, ya karantar da mu. Yau in mun ce muna son Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ba mu bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wallahi wannan ya zame mana aikin banza, aikin wofi. Mun ce muna son Allah, muna son manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma karantarwa irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gaban mu. Allah ya gaya mana, inna hadainakum sabila imma shakira wa imma kafuran. Allah ya halicce hanyoyi guda biyu, ko mu bi daidai ko mu kauce, babu ruwan Allah. Me muka yi? That is the question. Ƙalubalen tarbiyya, ki buɗe kunnenki da kyau ki ji, ki ga ta inda zaki faɗa, ki ga ta inda zaki taimaka wa kanki. Mun samu abubuwa kaman guda haka wanda ba za mu iya rubuta duka ba, amma dai a ɗan lokacin da aka ba mu a wannan majalisi Na yi imani da Allah, ko mata ɗaya ta samu ta zama ambasadan wannan zama, ta je ta aiwatar, ta taimaki 'ya'yanta ko makotanta ko danginta ko ƙauye, wallahi za mu samu mafita. Abinda baki sani ba shi za ki sani yau. Open up your eyes, shine your eyes and listen. Ƙalubale na farko, niyyar mu. Kwata-kwata ba mu san me ake nufi da niyya in everything ba. Niyya ya cikin abin da yake ɓata mana ayyuka. Niyyar mu ya cikin abin da yake ɓata mana ayyuka kwata-kwata. Muna ganewa? Wannan niyya da muke wasa da baki sani ba, ba aikin a zahirance ba ne. Me yake ƙudura a zuciyarki? Don wa kike yi? In kin san Allah, don Allah kike, wallahi komin tsanani zaki samu sauƙi a rayuwa. In dai don Allah kike, inna ma'al yusri yusra. In dai don Allah kike, duk abin da kike zaki samu sauƙi a rayuwa. Walau zaman auren, tarbiyyan 'ya'yan, kasuwanci, riƙe sha'awarki, wallahi zaki samu sauƙi a rayuwanki matuƙar don Allah kike. Niyyar ce ba mu san me ake nufi da niyya ba, kuma in everything akwai niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ko Allah subhanahu wataala baya duba jikin, shine mahallicin mu. Ko an ce wa karramna bani adam, Allah subhanahu wataala baya duba karamci saboda shine mahallicin mu. Amma me Allah yake dubawa? Abinda Allah yake duba shine zukatanmu da ayyukanmu. Abinda Allah yake dubawa, me a zuciyanki, me a zuciyana, ba za ki gani ba, ba zan gani ba, amma ubangijin da ya isa ya sanya su sirri, amma yana gani. Mutane muna da grade by grade. Niyyar nan, you have to know it. Yau duk abin da kika yi wa ɗa namiji, kika yi wa mijin, kika yi wa 'ya'ya, an jima 'ya'yan zaki musu gori, mijinki ma ki masa gori. Za a baki marayu, an jima ki musu gori. Za ki zo kina nan, mutum ya ci gaba, house girl ɗinki ne ta ci gaba, amma kina binta da bita da kulli, ki gaya mata maganganu, wannan yarinya ta wannan kaza kaza, kin ɗauka shi. Allah shi ya ce wa tilkal ayyamu dawilha bainan nas. Allah shi yake kaso, ba naki ba ne. Kuma ki sani Allah ne kawai ubangijin da ya isa ya ɗiba ya bayar, ya ɗiba ya bayar. Shi yasa malamai suka ce hassada ne kice Allah ya sama danshinki. Hassada ne, malamai sun ce Allah ya sama danshinki ba, hassada ce. Muna ganewa? Ya zama hassada. Allah shine mai ɗiba yana bayarwa. Idan yanzu na ga malama misali da mota, da ce, "Oh, su malama ne yau da mota, Allah samu danshin ku," shedan sai diverting ɗina. Amma in na mata murna tsakani da Allah, Allah ya sanya albarka, kai malama, motar nan ta miki kyau, Allah ya kawo in kaza, Allah ubangiji ya buɗe, Allah ya kaza, ina addu'a ni kaɗan kaina na san daga zuciya na ne. Muna ganewa? Allah wanda ya isa ya bata shi nake masa addu'a, ba ina domin na san rabon Allah ba wanda ya iya isa ya yi shi. Muna ganewa? Ana suranta duniya, wani lokaci ana suranta duniya kamar menene? Kamar mataccen akuya mai kunne ɗaya wanda ya ruɓa, shine duniya. Idan ba hakan ba, Allah subhanahu wataala zai ɗauki duniya ya ba wa kafiri mai saba masa? Allah bai ɗauki duniya komai ba. Duniyar nan da kike bi kike kafafa, kin sa gwalagwale kina hakan nan, ki neman lahiran nan kika gagara, ba komai ba ne to Allah subhanahu wataala wannan duniyan. Wannan shine niyya ta farko. Na biyu, muna da shaye-shaye. Na uku, muna da sace-sace. Na uku na huɗu ko akwai luwaɗi, muna da maɗigo, zinace-zinace, akwai cultism. Cultism shine tsafi ko tsafi. In aka ce cultism, ƙungiyoyin asiri. Wayannan matan zan za kulle min ƙofar nan dan Allah. Baiwar Allah, wannan tsayuwanki a nan da kuke ya dame ni a nan gurin, ba na son surutu, ya ishe ni fa, ba na so fa. Cultism shine ƙungiyoyin. Ban san amfanin ki da uniform ɗinki a matsayin ki na official kina tsaye a wurin ba, ban san amfanin ki ba. Sannan akwai kidnapping wanda ya dame ku ya dame ni ko akwai bandit, haka ne ko ba ko su Boko Haram. Cikin jarabawan mu na tarbiyya muna da 419, muna artificial kwalliya, wannan kwalliyan da mata suka madar shi kasuwancin nan, a sa ido yana firfir, a eske giran nan, jarabawa ce ta wannan zamanin a cikin tarbiyyar mu. Muna da menene? Wayoyi masu tsada, wa'annan manya-manyan wayoyin jarabawa ce a cikin tarbiyyar yau. Sannan muna son hawa motoci da sanya kaya masu tsada ta kowane irin hanya is none of your business, yaki halal yaki haram. Sannan akwai fyaɗe. Sannan akwai makaranta, jaraban da muke samu akan yaran mu, tarbiyyar yaran mu a makaranta. Muna maganar malaman nursery, primary, secondary, tertiary institutions. Yau a cikin wannan barin yanka muku ɗan kaɗan kafin in ci gaba.
Malamin Islamiyya, Islamiyya aka samu. Malami na Islamiyya da daddare safaran yaran mutane yake yi, ya kai musu hotel da daddare. Tun dare idan ya fara aiki sai ya tashi a Islamiyya, ya ɗebi 'ya'yan mutane ya kai wa mazaje a hotel daga gidan iyayensu, kina kwance kina bacci, a kai ta. Shekara 10 yana aikin. 10 good years, sai yanzu aka kama shi 10 shi malamin Islamiyya. Sannan akwai rashin sana'a, rashin sana'a as a problem. Akwai rashin ilimin addini da na zamani. Sannan akwai rashin aiki da ilimin. Sannan akwai neman mafita ko ta wani irin hali. Akwai kalle-kallen fina-finai da cartoons da muka ɗora 'ya'yanmu a kai. Akwai rashin ladabi da sanin darajar na gaba. Akwai ƙarya, akwai ha'inci, akwai zalunci, akwai hasada, akwai jiji da kai, akwai riya, akwai shirka. Wa'annan abubuwa karkab biye bokayen what have you, su ne abin da suka bata wa 'ya'yanmu tarbiyya yau. Su suka sa muna kuka, su suka sa saboda mun kauce wa Allah. Allah Subhanahu wataala ya zuba mana ido yana kallon mu, yaga ko za mu iya. Allah da kansa ya gaya mana: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitina wanda idan ya sako baya zabe, baya ce wannan malami ne, wannan jahili ne, wannan dan siyasa ne, wannan dan kasuwa ne. Allah babu ruwansa. Mun gane wannan? Now, ke yanzu ki yi ƙoƙarin tsiratar da kanki as a mother da gidan da aka baki amana. It is what is very important to you da zaki kare. Now, idan muka zo sai mu duba ita tarbiyyar nan. Idan an ce tarbiyya, me ake nufi da tarbiyya? Tarbiyya ita ce koya wa renon ko koyan renon mutum, koya renon mutum, yadda ya zaki ki renon wannan ɗa da aka baki, ko koyan renon zuciyarki, tarbiyyar ta zuciya. Renon zuciyarki shine tarbiyyar zuciyarki, ko renon jikinki tarbiyyar jikinki, ko wayannan su ne tarbiyya. Kuma baya fara da ko'ina, yana kan fara kan wanda zai bada tarbiyyar ne. Mun gane wannan? In an ce tarbiyya, tarbiyya ba rana ɗaya ake fara shi ba. Idan za ki aure, haka kawai rana ɗaya za a je a tura ki? Me yasa kike zuwa asibiti idan kina da ciki? Me yasa ke cewa ga inda ake bada nono ma yaro? Me yasa ake cewa yi tsafta? Ke ma sai an koya miki. Haka ne ko ba haka bane? So things like that. Sannan abin da ya kamata mu gane shine wannan tarbiyyan ita ce koyawa ko koya mutum renon mutum nake magana, musamman yaro, ta hanyar bashi ilimi, ɗabi'a na gari, ladabi, koyar da addini, sanin darajar kansa, iyayensa, malamansa da na al'umma baki ɗaya. Wannan shine tarbiyya. Now, a taƙaice tarbiyya shine koyar da kyakkyawan halaye, horar da yaro ya san abin da ya dace da wanda bai dace ba, sannan shirya da shi kan addini da al'ada da zamantakewa. Wayannan su ne. Now, idan muka duba irin wayannan, sai mu ɗauki shaye-shaye ita karan kanta. Idan muka ɗauki shaye-shaye as a topic, wayannan duk ba za mu iya ba, sai dai mu taɓa kawai. Idan kika je kika ce yau zaki research akan duk abin da na faɗa na ƙalubalen nan, sai ki duba ki ga ɗaya abu ɗaya kawai zan ɗauka yau in discussing akai, ki ga yanda yaƙi ya riga ya ci mu. Idan an ce ƙwayan nan da ake sha, ƙwaya da ake sha, ita ƙwayan menene? Ƙwaya ko magani ita ce dukkan abin da ya shiga jikin ɗan adam yake kawo canjin yanayi cikin ƙwaƙwalwa ko jikinsa, kowane irin fanni, misali ko ta hanyar sha ko shafawa ko shaƙa ko kuma ta yin allura. Wannan ita ce ƙwaya, drugs ko? Now, nau'o'in ƙwayoyin nan maye da tasirin su ga matasa, wanne ne? Wayannan da muke gani, wayannan yara da Allah Subhanahu wataala ya ba mu tarbiyya na farko, ana fara ta ta ina ne? Ta ina ake fara tarbiyya? So tarin yawa zaki riga gani in kin haifa yaro, ana fara tarbiyya ne daga zaɓen miji na gari ko mata ta gari. Daga wurin ake farawa. Matukar kin yi kuskuren wannan, kika ɗauki ɗanki, amanan ƴaƴanki, kika ba wa mashayi, kika ɗauka kika ba ɓarawo, kika ɗauki amanan ƴaƴanki kika ba wa ɗan luwaɗi, kika ɗauki amanan ƴaƴanki kika ba wa mazinaci, kika ɗauki amanan ƴaƴanki kika ba wa ɗan 419, ɗan cultism, kika ɗauka kika bashi, kuma yara ba, ko kuma uwa a ɗauka a bata wannan amanan, already kin gama kashe gidanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu," ya ce, "fazawwijuhu, illa," ya ce, "takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir." Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika addinin sa ake bincika, sai ku bincika ɗabi'unsa. Khulq is very important. Ɗabi'un nan da muke gani is very important a bincika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Khulq, have you ever asked yourself? A hakan ma fa, bayan binciken, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa a yi istihara. A hakan ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ja mana kunne ya sake gaya mana.
Ya ma'ashar shabab laman istada minkum alba'ata, yace ya falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. It's not everybody da zaki kira shi mijin aure. Yau ƴaƴan mu ƙwaƙwalwa babu. Kun san abin da yasa ƙwaƙwalwa babu? Mun wayi gari yau saboda irin wannan drugs. Ku duba inda ake cin mu da yaƙi. Misali, za a je a yi alluran yanzu, za a yi penta ko penta ake kira ma yara jarirai. Ana alluran penta. Me yasa sai an bada kuɗi za a yi alluran penta? That's the question kullum nake faɗa. Tambayan da nake kullum, mun an riga zama da mu ba mu da aiki kenan, sai dai a yaudare mu da 500 da 1000 kullum. Ƴaƴanmu ne muka haifa. Alluran penta ɗin, if it is important a society, me yasa ba za a zo a tara mutane a masallatai? Mazan mu ne suke zuwa masallaci, coci, muna nan da mutane da suke zuwa coci, haka ne ko? Idan suka je, me yasa ba za a explain musu how important wannan penta ɗin is, a musu bayani ba? Me yasa a asibiti sai an zo kin zo allura baki 2000? Saboda ba abin da zai ruɗe mu ko na cutarwa ne ma ƴaƴanmu, ma kawunan mu, sai an ba mu kuɗi? Haka ake yi? A gaya mana how important wannan alluran is. Ke in aka gaya min how important it is, ni a matsayina na Juwairiya zan zo masallacin nan zan gaya muku it is important. Me yasa sai an yaudare mu da kuɗi? Have you ever asked yourself? Kin taba tambayan kanki? Is a question you need to ask. Mun ga is a very question, saboda muna yin abu ne da ka ba ma tambaya. An zo siyasa, ƙasanmu ne Najeriya, sai an ce mana za a yi Muslim Muslim, sai an gaya mana za a yi Muslim Muslim. Idan kin san darajar kanki, na san darajar kaina, na san kiman kaina, na san kiman kin san kiman kanki. Abinda za, me yasa sai an kawo taliya da ₦500 da dubu a ruɗe mu? Don menene? Me yasa za a zo a ruɗe mu da wannan? Kullum haka muke. Yau an zo ana wani agile, me sunan shi, agile education. Agile education, me yasa sai an ba da salary wa yara? Wannan shine mindset da muke kama ma yara kullum, mu koya musu kuɗi. Da wannan aka goya 'ya'yanmu. Yau yarinya tana nan, ita abin da take so shine waya. Da wannan aka goya 'ya'yanmu yau. A je za a yi banga, a ɗauki kuɗin a bayar, 'ya'yanmu a ba su ƙwaya su fita su je su yi kai komo. Da su ake zuwa a yi bangan siyasa. Kafin ki zauna kina zaune an ɓata miki yaro. Duk tarbiyyar da kika yi kafin ya shiga an ɓata saboda 500, 1000. Kuɗin ma a fito daga mota a watsa ƴaƴanmu su karɓa. Wayannan su ne ƴaƴan da muka sha wahala shekara da shekaru muka goya su. Wannan shine komi sai an ba mu kuɗi an yaudare mu. Har talaucin mu ya kai haka saboda mutuwan zuciya irin namu, ba za mu nema ba. Ƴaƴanmu ba mu koya musu sana'a ba, ba mu koya musu sanin halal ba. Komi aka ba su sai sun karɓa. Sayar da yanci akan 500, akan 1000. Wannan shine ci gaban mu? Wannan shine ci gaban a tara mata mu zo masallaci a tara mu ana raba mana 1000 ɗaya, shegiyar 1000. Mu za a ba wa 1000? Mu aka mai da mu wawaye. In an tashi don an san ba mu da hankali, sai a zo a ce mana Muslim Muslim. Haka ne? A zo ko ba ka ke ba? Dan girman Allah ku buɗe ido. It's not time da za mu yi wannan. Barin gaya muku, it's high time mu buɗe ido. Duk talaucinki, mutuncinki da kimarki da darajarki, wannan shine zai tsira da mu a rayuwa. Komai sai an ba mu kuɗi? Mun taɓa zama mun tambaye kanmu me yasa baki mai gaskiya, mai tsoron Allah da min ma'aiki suna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a gan shi a zahirance mana? Me yasa sai an yaudare mu? A baki kuɗi kina woman leader, a baki miliyan 1, ki ɗauki 800 ki raba ma mutane 200 na 200, ki ɗauka kin ci haram, kuɗi ba naki ba. Haka ne? Ki fito ki ta yawo kina ƙarya a zaɓa wannan, komin gubansa, komin lalacewansa, dole a zaɓe shi. A goya mu da ƙarya don menene? Idan kina son A, ki tsaya kan A. In an tsaya da ke a gaban Allah, kin san hujjansa, kin san hujjanki a kansa, dole ki wannan. Mun gane wannan? Wannan shine yake taɓa mana tarbiyyar yau. Mun gane? Na biyu, abin da nake so mu sani shine nau'o'in ƙwayoyin maye da tasirinsu ga matasa, ga iyaye mata, ga kuma al'umma. Nau'o'in waɗannan nau'o'in ƙwayoyin maye da tasirinsu ga matasa, ga iyaye da kuma al'umma. Akwai ƙwayoyi masu ƙara ƙarfi ko kuzari, stimulants, masu ƙara ƙarfi ko kuzari. Wayannan masu ƙara ƙarfin ba su ake ba wa 'ya'yanmu ba su tsaya daga safe har dare suna yawon siyasa, suna fama. Duk ƴaƴanmu ki gansu da wuka, ki gansu da waye, ana nan za su iya kashe kansu akan wane. Wanan bai san suna yi ba, ya tattara ƴaƴansa ya kai su ƙasan waje, ya je ya ajiye su, ya bar su a wurin. Mahaddata Alkur'anin mu yau ba sun koma ba?
Ko ba su bane? Ki je yanzu, ki je ki gani. Bari in faɗa miki, mun taɓa yin wani program, yaro ne mahaddacin Alkur'ani, mahaifinsa ya kwanta ya mutu, ya kwanta ya mutu. Wallahi kafin ya fito ya karatu Qur'ani sai da ya je shashaye a baya ya fito yana tangal tangal yayi karatun Qur'ani, ba wanda bai kuka a wurin ba. Ana tambaya me yasa shaye-shaye, yace mahaifinsa ya mutu, danginsa kwata-kwata sun ƙi kula da shi, yunwa zai kashe shi, maƙotansa yana shiga ya je ya sha ƙwaya, duk lokacin da ya shiga ya je ya sha wannan, ya sha ƙwayan, sai su ba shi abinci, da aka ya fara shaye-shaye. Idan soyayya ce ta Allah, a ba shi sana'a mana. Mutane nawa muke da shi a cikin society mu nan masu kuɗi da za su iya buɗe abin da za su taimaka wa matasa? Me yasa sai siyasa ya zo a ɗura musu ƙwaya? Me yasa? Me yasa? Ƙwayan nan da muke magana, ƙwayan nan shigowa da shi ake yi, kowa ya san ana shigowa da ƙwayan nan, ba wai ba sani ba. A sojoji akwai masu shan ƙwaya, a polisawa akwai masu shan ƙwaya, NDLEA karan kanta akwai masu shan ƙwaya, likitoci akwai masu shan ƙwaya, duk al'umma ta taɓe. Shigowa da ƙwayan da ake yi ba sani ba ne? Wake wa illa? Ba mu ne iyaye mata da 'ya'yanmu ba? Za su kwashi 'ya'yansu su kai su ƙasan waje, su ɗebo ƙwayan da kuɗi, su zo su ɓata 'ya'yanmu na talakawa. Iyayensu a Najeriya ba su bar mu ba, su ce su za su mulke mu da haka da ƙwayan kuma. Haɗa mu da naira, haɗa mu da naira 2 don masifa mu bi su. Har yanzu idan mu ba zai zaru ba. Wani irin kwaɗayi ne da masifa haka kan 1,000, 2,000? Wani irin kwaɗayi ne da masifa? Ƙosanki ba zai baki wannan ba. Bayan nan akwai ƙwayoyi masu rage kuzari, akwai ƙwayoyi masu rage kuzari, akwai ƙwayoyi masu nishaɗi, ecstasy ko masu nishaɗi, su ne wanda mata suke sha su ma. An kawo magani daga China, an kawo daga India, wata tsohuwa ta zo ribri, an zama da ke dabba, ba ci, ba sha, ba sutura, kullum kina yawan neman maganin mata, hanta ya kumbura, koda ya lalace, gaban ki kansa ya sake ki, ya kore ki gida, ki zo kina ta bara a titi. Ko ba ka bane? Dan baki san darajan kai ba, kowa ya zo ya ruɗe mu. Yau ina amfani da wannan kafa, duk wacce kuka ka ta sa sunan Juwairiya, na daɗe da yin Allah ya isa. Ta sa sunan Juwairiya tana sai da magani, na yi Allah ya isa da dadewa, dan ba ni bace. Ba ni da wata kafa guda ɗaya banda Salaha TV, gashi nan a gabana, banda shi ba ni da wata. Ba kuma sunana bane, kun ji sunan. Muna ganewa? Duk wanda ya sa sunana, ya ɗauki sunana ya je ya sa. Yan tana sai da magani ko yana sai da magani, in kin je kin yi, kin yi wa kanki. Kuma za mu gama gaban Allah da su. Za mu gama gaban Allah. Idan zan karantar da mata, ido da ido, keke da keke nake karantarwa. Ba na zuwa in sa wani abu ɓoye shi, saboda na san me nake yi, ba da ka nake yi ba. Mun gane ko? Sannan muna da akwai ƙwayoyi masu sa bacci. Ke ba za ki yi bacci ba, kullum sai kin sha ƙwaya. Muna da akwai ƙwayoyi masu cire zugi ko zafi, ko masu cire zugi ko zafi, akwai ƙwayoyi masu cire gajiya, akwai ƙwayoyi masu cire takaici, akwai ƙwayoyi masu sa nutsuwa, akwai ƙwayoyi masu ɗauke hankali. Masu ɗauke hankali. Wayannan su ne ai su ice, masu zuwa za a je a kashe mutum, ba sa jin komai. Haka ne ko ba haka bane? Ƙwayoyi ki gani an fasa unguwa, an zo menene da wuƙaƙe an faso unguwa, ana sara suka, ana dabanci, su kashe mutum, ba san sun kashe mutum ba, saboda ƙwayar ta ɗauke musu hankali. Idan da hankali, tsoron ɗan adam, kai ma ɗan adam ne, babanka yana da rai, mamanka tana da rai, ƴan uwanka suna, musulmi ne kai, yaushe za ka yi wannan? Amma illar ƙwayan saboda ƙwaƙwalwa ya ɗauke. Muna ganewa? Dalilin da ya sa mutane ke shan miyagun ƙwayoyi, menene dalilin? Na farko daga cikin dalilan da ya sa aka fara shan miyagun ƙwayoyi suna nan kamar haka. Shan magani idan ba da izinin likita ba. Shan magani ba da izinin likita ba. Duk makarantu ana koya ma yaran mu wannan. Kar a sha magani sai da babba ko uwa ko uba ko likita ko an ba da izini. Amma yanzu daga ya kike fara shan ƙwaya, akwai hanyoyi na ɗauke gajiya, ba wannan ba. Muna ganewa? Menene? Na farko, idan misali aka ce miki ba ki da lafiya, kin yi aiki kin gaji, da Allah ba ni daga, ba ni paracetamol, yau ki sha, gobe ki sha, jibi ki sha, wannan addiction ɗin ki zama yar ƙwaya. There are other ways. Muna ganewa? Yanzu misali hannuna guda biyu a nan. Muna ganewa? Kun gani? Rike mu malama. Kuna gani? Samu. Ciwon kai idan ya dame ki, ciwon kai idan ya dame ki, kun ga nan ba ga yatsuna guda biyu ba, ba na yi haka ba? Kun ga nan ɗina? Kina danna da ƙarfi, kina juya nan.
Kina juya ki gwada yau ciwon kai ya dame ki, kina yin haka, kina yin haka, zai sake miki. In kika yi haka daga nan kika kai hannunki nan, kika yi haka, kika yi haka, kina yin haka, kina yin haka, idan la ciwon kai ne zai sake miki jijiyoyin kanki da hannunki. Muna gane wannan? Muna gane wannan? Itacen tsamiya, idan kin gaji ki cire tsamiya, ganyen tsamiya, ki tafasa shi, ki wanka da shi, ko ki sa towel ki pressing jikinki, ba sai kin sha ƙwaya ba. Mun gane wannan? Ki wannan. Kin iya karatun Qur'ani, Fatiha, Qul huwallahu, Falaki, Nasi, ki cire komi a zuciyanki da hasada, ki zauna ki wannan, ki yadda. A yasa na ce muku niyya, ku yadda Allah ne mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa. Abinda Allah ya ba wa malama ya ga dama ne ya bata domin ikonsa ne. Ni ma akwai adadin mutum Allah ya bani bai ba malama ba. Idan na tsaya a matsayina, malama ta tsaya a matsayinta, sai mu zauna lafiya. Haka ne? Haka ne ko? Idan kika yadda duk abin da kika samu kika ci, ba sai ina tunanin naman gidan wacce ba. Idan na samu awara na ci, na gode wa Allah, zan zauna lafiya. Idan kika sa exclusive ɗinki da leshin ki na miliyan 1, na sa nawa roba roba, wallahi lafiya ta galau. Ina ruwana da ke? Kika yadda da wannan. Idan ƴata za ta yi aure, babu ruwana da bashi. In tabarma ne in je in bata, Allah ya sa wa auren albarka. Me yasa zan ci bashi? Ba za ki zauna lafiya ba? Idan na tsaya ina kallon na Hajiya a matsayinta na 'yar uwata, dan ta yi wa ƴaƴanta gado 10, sai na yi gado 10, kin san kin kama hanyar shan ƙwaya. Haka ne ko? Ran da kika ciyo bashi, bashi ya yawa, za ka ki je ki haɓa ƙwaya. Ba shi ne aka koya mana ƙwayan ba? Ba gashi mun zama ƴan ƙwaya ba? Ki kula, bayar Allah. Rashin amfani da magani akan ka'ida da aka ɗora mutum. Wane ne? An ce ki sha magani su uku a rana, kin tashi kin sha su ɗaya. Gobe kin ce a ranar nan fa da na ciwo kaza, ai kaza aka rubuta min, je ki siyo min. An je an siyo. Kowa likita ne. Na fara community health assistant, an buɗe shago, ba ni da certificate, ba ni da komai, an zo ana siya. Wallahi na san matan da aka bata jari ta fara sai da paracetamol a ɗan gora, sai a zo gidanta, tana da maganin tari, ku je ku siyo, tana da kaza. Duk wannan ilimin bamu da shi. Muna ganin yaranmu ne yan ƙwaya. Ai ƙwaya daga gida muka fara shanta, shi yasa mata suka zama yan ƙwaya. Kin je kin yi wanke wanke, kin yi shara, zaki je daga nan baki san bacci ibada ba ne ba, ba za ki huta ba. Duk yadda ki yau ina ga za ki je kina sayar da tuwo a titi da wa kina sayarwa, babu lokacin hutu. Idan kika ce kin cire Juma'a ki samu ki wanki, ki huta, ki bacci, bai taimake ki ba. Wayannan mutanen Lahadi ba sa fita. Ke neman kuɗin nan, wallahi za a zo ciwo ya kama ki, kuɗin ba zai miki amfani ba. Guda nawa ka yi? Ba irin sa ba ne ake zuwa je government house yau, a je titi ana bin da Allah da Annabi, alaji, yar uwanmu ne, ga takarda na ƙarya da na gaskiya, ana yau da shi a titi. Idan mun riƙe mutuncin kanmu da kiman kanmu, da waya isa mana wannan? Akwai wanda ya sai mana? Sai dai a zo ana roƙon mu, ana baza mana aiki a ƙasa mu gani. A baza aiki a ƙasa, ba za ki ga mutanen kirki ba sai siyasa ya fito, ana manna poster, a ce mana kaza, a ce mana kaza, mai da mu wawaye ko? Alright, ku ci gaba. Sannan muka ce akwai mu'amala da miyagun abokai da ƙawaye. Mu'amala da miyagun abokai da ƙawaye. Mun gane wannan? Wannan mu'amala da miyagun abokai da ƙawayen nan shi yake kawowa. Yau ki nemi wai Bature ya ce, a'a, "Show me your friend and I will tell you who you are." Bahaushe ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'allaka shay'un, man ta'allaka shay'un, ya ce wakila ilai ko duk wanda ka dogara kana tare da shi, kana tare da ƴan ƙwallo, ƴan wiwi, ƴan ganja, in kawar ki karuwa ce, ke ma karuwa ce, domin ana kallon ta, ana kallon ki. Abokanai, ƙawaye suna da cikin wanda suke jan mutum aljanna ko jahannama. Haka ne? Ƙawarki na duniya, mu'amalar ku wallahi zai miki rana. To yaya zaki nemi ƙawa mummuna? Tana shaye-shaye, ni dai ba na yi, ina ganin ta nan ke kuma kin je tana yi, baki tsaye da ita ba, kuma ke ne ƙawarta, ta kawo kuɗin kuma ku ci. Nan Alhaji wani wallahi saurayinta ne, kai ta hotel kaza, kina gulma ma malama. Kuma mu zo Islamiyya muna kuma ƙawana ne, muna tare. Ni ban iya ce ta bari ba. In ba zan iya ce ta bari ba mana, in ja baya in ci gaba da mata addu'a. Me yasa za a riga ganin mu tare za ta je kasuwa don kwaɗayi, ta samu kuɗi ta je ta yi zina? Na san kuɗin haramun ne, ta kawo kuma na ci. Ƙanwata ne take, ƴata ne ta wata uwar da kanta take tura ƴar ta je ta yi. Ƴarki tana shaye-shaye, an sani, ta kwace ƴan unguwa ta koya musu. Tas kina zaune kina kallo, kina gani kamar kin mata illa ne, kanke wa illa. Za a zo lokacin da ke buƙatar taimakon yar, ai ta zama nuisance a unguwa. What are you going to do? Me zaki? Ba abin da zaki wallahi. Kina ganin muguntanki ya biki. Eh, maye ya ci maye, dodo ya ci dodo, ya biki, kin kashe kanki da kanki. Kina nan kina rufa mata asiri ko saboda tarbiyya, irin tarbiyyar mu kenan. Sannan akwai dan wata damuwa da ta samu dan adam Damuwa ta same ki. A matsayin mu na musulmai, wani irin ibada ne muke yi ne? Me yasa ba ma yarda da Allah? Me yasa? Ke kin taba zama kin tambaye kanki cewa ba ki yarda da Allah? Wallahi maza mun ba mu yarda da Allah ba ne. Wannan sharadai na la ilaha illallah guda bakwai na ba ma yarda da shi. Ai akwai yaqini. Baki cika musulma ba sai kina da yaqini da Allah wallahi. Kuma yaqinin ki yaqini da Allah, ki ga ikon Allah. Ba ki yarda da Allah. Kullun na ba da misali. Ni na faɗa, na sake na faɗa, na ce likita ya taɓa cewa ba zan haihu ba. Ina da scan result ɗin har gobe, yara guda shida. Wallahi ƴaƴa na biyar, ni ban taɓa haifan wani yaro guda ɗaya ina haila ba, sai dai ga ciki wata 4, wata 5. Abnormal ne, amma Allah ya bani haihuwa. Wallahi ki yadda da Allah, ki ga ikon Allah. In kin yadda Allah ne mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta, ki ji shi a ranki, a jijiyar jikinki, a ruwan jikinki, a ɓargon jikinki cewa Allah ne mai yi, ki ga ikon Allah. Amma mai kiyaye zaki kwanta to malama ki addu'a. Wallahi ki da Allah malama jiwe, ni fa addu'an nan muna, kin san ƙarya ne. Faɗan haka kawai kin riga kin bata shi. Faɗan haka kawai. Ai kina addu'a, idan malama ta ce mun yi addu'a ko na ce wa malama yi addu'a, sai dai in ji malama masoyiya ta ne ta ƙara min ƙarfin gwiwa, ta tabbatar min da cewa abin da nake yi daidai nake, in ƙara. Ko ba ka ba ne? Amma to addu'a kaza kaza, kin ga wanda ta faɗa wannan, duk malamin da aka zo yau boka ya zo ya ce mata gashi ki kaza, la za ta bi. Mun gane bambancin? Sannan ke yanzu by now ya kamata ɗarika kike, izala kike, shi'a kike, whatever, ya kamata by now ki san waye Allah. Ya kamata ki san waye Allah. Ya kamata ki san waye Allah. The earlier the better. Waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. The earlier the better for you. Kin gane wannan? Ki rabu da wannan irin faɗan social media. Ki rabu da shi fa. Ki rabu da faɗan malamai. A zo ana kama ki ta kanki fa, bayar Allah, hayata hayata fa. Wallahi ki ta kanki. Ki nema ilimin Allah da Annabi, ki nema yadda zaki gaba da ubangijinki lafiya. Ai muna faɗa kan malamin, waye malamin? Baki faɗa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ba da ya kawo addini ya koya miki halayya mai kyau, sai wani malami zaki zauna yana nan yana bin son zuciyarsa. Wani malami ne na gaske zai zo social media yana zage-zage wa ɗan uwansa malami? A ina aka gani wannan? A wata sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan? Wani malami ne wannan? Kuma wannan zuciyarki bai gaya miki cewa yana da matsala ba? Shi ajazi ne kamar yadda kike, tara ne bai cika goma ba. Ce mana aka yi malamai magada annabawa ne. Wani annabi ne yake zage-zage? Ke yanzu an ce miki malami na zage-zage, kin san dai ba magajin annabi ba ne. Ah, ba magajin annabi ba ne. Ya san inda ya ɗabo karantarwansa. Dan mu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya mana wannan ba. Ko ba ka ba ne? Hujja Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya yanda za a samu mutane su shiryu su zama nagari, ba zage-zage ba. Haka ne? Yau mun zo wannan social media din, addinai iri-iri ne a ciki. Na san lokacin da wallahi da ƙyar za a iya fito a nuna wa musulmi yatsa. Amma yau fa ba gashi mun tona wa kanmu asiri ba? Ba gashi ana nuna mana yatsa ba? Wa ya ja? Ba mu muka ja ba? Wannan shine ki zubar da mutuncinki a taka, mu zubar da mutuncin mu a taka. Ko ba ka ba ne? Wannan shine matsalar. Na sa'annan rashin iyaye shine misalin da na baku na wannan yaron. Ba rashin iyaye ne ya ja masa ba? Eh, idan mu yanzu anguwa mun zama masu haɗin kai, mun cika masallacin nan yanzu, wallahi billahi a kuɗin da muka tara, idan malam na kawo 1,000, malama ta kawo 1,000, a nan masallacin yanzu wataƙila an kai 100 ko 400. Haka ne? Eh, idan na kawo dubu, kika kawo dubu, muka tara wayannan kuɗi mai yawa ne, sai mu samu mu aje, mu ce wannan kuɗin na marayu ne da iyayen suka mutu. Yara biyu zuwa uku mu sa su a makaranta, wanda muka samu koya musu sana'an saƙa, mu yi kaza kaza, ko mutum biyar goma mu taimaka al'umma ba? Ba mu taimaka al'umma ba? Ƴaƴana fa za su, wataƙila zan riga mutuwa ko baban su zai riga mutuwa ko arzikin zai ƙare. Idan na sa a taimako ko man zallazi yuqaddiru Allahu qaddan hasanan fayudaifahu lahu adafan kaseeran. Haka ne? Sai Allah ya ninka mana, mu bayar mu taimake keniya ba za mu yi ba. Kina tunanin anko ne zama mana bala'i da masifa. Ankon Hajiya Sabuwa na yi, Hajiya Balaraba na yi, Hajiya Ladi na yi, Hajiya Turai na yi, Hajiya Maimuna na yi, Hajiya waye na yi. Kullum kowane sati akwai biki, amma kuma sai na yi anko. Me kike koya wa yaranki? Wannan ne suke cewa akan komai za a iya komai da su. Za a iya komai da su a ba su anko. Su sa mun ɗebo wata ɗabi'a mun ɗora wa kanmu na ɓata tarbiyyar 'ya'ya muna nan. Ke ma kina so a ce yarki ne, ki je ki kai ta tela ta fito tsirara tana yi kamar tsohuwar kifi, ke kuma uwa kina ganin Allah ba zai tsaye da ke ba ne?
Sai a gama yanzu da hijabi ribi ribi, sai ana biki a gama tsirara unguwa. Kina ta rawa, mai kalangu na kanki. Kin manta da malam wane da malam wane bai koya mana hadisai da fikihu a makaranta, yan manta da shi. Malaman ta leko kai sai ki riga buya, tsoron malama kike ji? Ke fito abin ki rawan ki tsirara, wallahi yafi miki. Fito titi ki rawan ki tsirara. Idan dai ba za ki ji tsoron Allah ba, aikin banza kike yi. Wallahi aikin banza ne. Ki ce wai za ki ga wai malama kina boboyewa, wallahi ƙarya kike. Fito ki sharawarki. Yawwa, fito ki sharawarki. Biki baki san irin na musulunci ba. Ƴaƴanku za ku yi aure, dan ta aure mai kuɗi shikenan. Duk malantanki, ran da aka ce za ta aure mai kuɗi, kike abu na kwana ɗaya mata gam bibi faracina zago zago kamar mayya, an gyara na an yi saboda za ta aure mai kuɗi. Auren mai kuɗi daban ne, auren talaka na tarbiyya daban. In kin gana in mata nawa ne ba mu san su ba. Me suke yi? Za ki ga mata zabo zabo tana nan tana yawon islamiyya, hijabi na zan kasa, Amira ina gajiya, lafiya lau. Ranar Amira mijinta ya samu oga, sai ki ga ta ko gyale babu. Tun tana sawa tana rataye kaɗan ana sa ai after dress ne ana haka, sai ki ga ta koma nan, sai ki ga an ajiye shi, sai ki ga ta bazara bazara bazara. Dama dai islamiyyar da talauci ne, wallahi islamiyyar talauci ne. Eh, Allah ya buɗa kuma lokacin ne ya kamata a watsa wa Allah ƙasa. Guda nawa aka yi? Duk ba haka ba ne ba? Eh, talauci ne, sai kiga tana zuwa islamiyya. Niyyar kenan ai, niyyar dama saboda talauci ne. Da Allah ya buɗa, da ya kamata lokacin ki gode wa Allah subhanahu wataala da neman da ya miki, lokacin kike bazawa. Tun ana nan sai ki gana koya miki shan sigari. Eh, daga nan sai a koya miki shan daga nan. Sa'annan rashin hankali da hauka ko wannan idan ana da mental problem zai iya sa kowa. Sai rashin ilimi, wani lokacin rashin ilimi ne yake kawo maka wannan. Amma idan ina da tambaya, ɗazun da safe nake gaya ma wata, na ce abin da ya kamata mutum ya yara ko ki tambaya. Ni Allah ya taimake ni ku gani nan, ko yaro ne kankani in na ga zan koya wurin sa, wallahi zan koya. Yanzu an kawo wannan wayan, ni da ke ganin nan, ki tambaye ta malama Bilki Sambo, ga ta na a gefe na. Idan ban sa ba tambaya nake yi, sai na tabbatar da menene na san shi kafin nake fadawa. Ni ban iya ba, ba abin da ya dame da kika ganin nan. Waya na na ina ne nuna da sai in fito da waya na ki gani, ko lock ban da shi ya waya. Waya na waya ne wanda kowa zai iya buɗe. Yau idan mijina yana zaune haka nake ɗaukan waya na in sa hands free yawa yana ji. Ni ba barauniya ba ne, ni ba yar iska ba ne, alhamdulillah Allah ya rufa min asiri. Ban ga dalilin da zan shiga group ɗin mayu, group ɗin yan iska ba, ban ga dalili ba. Kin sa ni a group ban gane ba, in fita me dole? Ka kiran da daddaren cewa waye ne, me kake nema? Kana murya kasa kasan kashe waya. Me ce wrong number, kashe waya. Mijina na je ko da yaushe zai ɗauki waya na ya buɗe, ba munafunci. Kina buya kuna nan kuna group ba kya son kowa ya ji group ɗin me? Eh, group ɗin me kike boyewa? Group ɗin me? Group ɗin cin bashi. Group ɗin maɗigo. Group ɗin zinace. Eh? Kina mamaki ne ba ku da shi a Kaduna ne? Ba ku da shi ne? Kina eh baki sani ba ne? Ba ku sani ba ne? A to. Ba rashin ilimi ba ne? Idan ilimi ya miki amfani a jiki a gare kin san fita da shi wallahi. Ilimin da kike zuwa islamiyya su malam Allah ya saka musu, duk malaman da suke karanta da ku Allah ya saka musu alkhairi. Za su zo ne su karanta ki, ai abin alfahari ne a ce yau malama ta karanta da ku kun sun fita da halayya na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da ku. Ba abin jin daɗi ba ne? Ina ga rana ƙawa bata miki ba wallahi sata addu'a, kin ga tana yi sata addu'a, yi sujada. Allah kai ka san alkhairin su, kai ka san sharrin ta. Allah ban san abin da yake zuciyar kowa, kai ne Ubangiji da ka san gaibu. Allah ina roƙon ka tabbatar da alkhairin ta, sharrin ta ka daba ni, ka tabbatar da alkhairin juna. Roƙi Allah. Inda Allah kika roƙa da gaske fifi zaki ga, amma kina tunani ta zo gidanki. Assalamu alaikum malam, da Allah dan duba mu, na yi wata ƙawa ne kaza kaza, da me ta zo, da Allah dan duba mu. To baki ji ba ne malama yar agaji, baki sani ba ne? Eh, baki sani ba ne malama yar agaji. Kiriniya da kwakwafi, kiriniya da kwakwafi dalilin shan abin maye ne. Mun gane wannan? Yara yanzu suna nan, shi yasa awareness na kun ga wannan maganar da nake yi, it is very important. Ana zagin Juwairiya, ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Sai dai ban ga abin da zai amfana da al'umma ba wallahi. Ba gudu ba ja da baya. Sunana kenan Juwairiya, ba gudu ba ja da baya. Matukar zai taimaki al'umma. Da yawa mutane in ba su san abu ba, Juwairiya ta sa sun sani. Ke uwa yanzu kin farfado, kin san daga yadda zaki fara wa yaran ki tarbiyya, ko baka ba? Zaki kwanta ne ki bacci? Oh, ki kwanta mana. Sannan kiriniya da kwakwafi, akwai yaran mu ƙanana yanzu misali, na taɓa wani program da wata doctor a Kefi, bana mantawa.
Tana fitowa da shi, ta gaya mana, ta ce a primary school akwai wani wanda yake shigowa primary school. Idan ya shigo, sai ya je yara ƙanana 'yan nursery, shekara 4, shekara 5, sai ya ɗauko syrup ɗin nan, sai ya ce akwai sanyi, sai ya zo ya ba su haka, zai tara su a jaka, ya ba wa yara cokali cokali, ya ba su maganin tarin nan su sha. Sai ya bi tam a ɓoye a ɓoye. Kun ɗauka makaranta ba sani ba ne? Can sai ya ce to yanzu yara ya kama su zama addicted to it kenan. Suna ganin sai su je a ba su. Ran da ya hana, sai su ɗauko 500 a gida ko ɗauko 200 a kawo. Muna gane yaran nursery, yaran nursery, ba a maganan yan primary school, ba a maganan yan, wallahi har a nursery da secondary school yanzu ana shaye-shaye. Wallahi training ɗinsu ake yi. Kin je kin kai yara makaranta, kin saka musu mara, baki san ma makarantar da suke, waye malaman ma baki sani ba. Ai suna zuwa makarantar islamiyya. Yanzu islamiyyan ne na faɗa, na ce malami ne na islamiyya yake kai wa maza 'ya'yan mutane daga cikin gidan iyayensu, kuma ya ɗauke su a mashin da daddare, kuma ya kai su, ya kuma dawo da su da asuba, su shiga masallaci ya sallah a unguwa. Kin kwanta kin sake baki. Ni na sani, kullum na bada wannan misalin. Na san lokacin da ban iya bacci ba, idan na kwanta ba daidai ba, from nowhere zan ji mama na ta ce "Kap", sai in gyara kwanciya. Yanzu kina zaune kin kwanta sakata ta a can kin kwanta, house girl ne suke duba miki yara, baki sani ba. A nan Kaduna, a nan Kaduna, bana mantawa, akwai waje aka yi wani case wani rana, za su tashi daga nan, za a ɗauki yaranta guda biyu mata, baban bai sani ba, za a tafi da su Abuja, a dawo da su da asuba. Wallahi ranar suka yi accident, dukan suka mutu. Sai ta jera filo, uwa ce ta haife su, ba riko aka bata ba, ba 'ya'yan makota ba, ba 'ya'yan dangi ba. Uwar da ta yi naƙuda da kanta ta jera filo. Aka kira baban, aka ce ga yaran sun yi accident. Ya ce ba yaran su suna ɗaki suna bacci. Ya je duba, sai ga filo. Mama ta sa ihu, uwa da kanta. Sannan akwai don cire tsoro da tausayi. Wayannan masu cire tsoro da tausayi su ne wanda suke a bandits, su ne kidnappers ɗin nan. Haka ne ko? Yawwa, cire miki tsoro, a cire tausayi. Na yi interview da wata yarinya yar ƙwaya, kun sani ko ba na interview da wata ba? A gidan aure ya ɗauke ta da niyan zai aure ta. In an ce ku zara ido, ba kwa zarewa. Da niyan zai aure ta ya ɗauke ta. Ba fulata ta aurenta ya mutu da yaranta uku. Ta fito tana da ilimin addini, amma tana da ilimin addini, tana da ilimin zamani, ta gama secondary school, ta fito da result ɗinta mai kyau, amma ba ci gaba da karatu ba. Sai ya ce mata zai aure ta. Ta ga babban mutum da ɗan mutuncin shi, basarake ne fa, da ɗan mutuncin shi ta gani. Ta ce to shikenan, tunda haka ne bari su ci gaba kawai kaza ka. Sai wata ran ya ce mata zai je Lagos. Sai ta ce masa kai, ita wallahi bata taba zuwa Lagos. Sai ce ai ba da za a barki a gida da sai tunda jirgi ne za mu tafi yau kawai, gobe kawai za mu jiyo, kaza kaza kaza. Kun ga irin wannan? Sai ta ce to, muna ganewa. Sai ta ce to, ta tashi ribu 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 ribu, ta yi ƙarya a gida, ya ɗauke ta jirgi suka tafi Lagos. Ta ce club ɗin farko da zai bata, ta ce da aka bata wiwi ta ja, ta ba fulata bata ji kofi ba, bata ji komi ba. Na hira da namiji, na hira da mace, wallahi ƙwayan da take sha baya sha. Ƙwayan da take sha, sai da na yi amfani da kuɗi na na siya kayan ƙwayan nan karkab da masu tsadan da waye, duk aka yi display, aka nuna ma iyaye. Har na zo garin nan ni ban san darasin nan zan yi ba, sai jiya da daddare aka bugo min wannan takardar. Da na san darasin nan zan zo ne live nuna muku gani, kar wata ta miki wani wayo. Akwai biro, akwai abin shaye-shaye biro, akwai biro, yes, biro zaki ganci biro ne haka, amma abin shaye-shaye ne. Eh, akwai wani zaki ganshi abin shisha ne, zaki ganshi, zaki ɗauka ko kasko ne na turaren wuta. Ice ɗin nan da kuke ji ana ice, ice, ice ɗin nan, yana nan kaman gishirin lalle. Shi ice ki rubuta ki aje, baya ma wari a jiki, baya bata komai ba, cinye ka kawai yake yi ice. Yaran mu sun mutu da ice ya fi a ƙirga. Idan baki gani ba, an nuna an aje, za a ce miki gishirin lalle, baki sani ba, sai a ce miki Ajinomoto ne. Amma idan kika gani gobe, in kika gani kin san menene. Is it not high time mu buɗe ido mu san wayannan abubuwan? In an kawo mun san menene. In ƴaƴan mu suna da shi, in kawace kika ga tana, kin sani. Idan baki sani ba fa, an ci ki yaƙi, ko ba ka ba? Sannan akwai masu gado daga iyaye. Idan uwa tana shashaye, uba yana shashaye, wa yaro ya gani fa, me zai faru? Gobe zai gwada ba? Ni na san wanda ya daina shan sigari saboda yarsa. Kullum zai je ya ce musu je siyo musu sigari. Yawa siyo sigari, gobe a siyo, yawa siyo sigari, gobe a siyo. Kun san ne faru? Can kawai sai yaron yarinyan baban ya yadda dan rabi haka, sai ta ɗauka, sai ta haka. Eh, a gaban baba ya haka, sai baba ya duke ta rururu duka. Irin yaran mu dai, Na zamani. Yarinya sai ta ce, "Baba, kana dukan na ce kai ne kake sha. Baba, ba kai kake sha ba, kai ne kake sha." Kaza kaza, yarinya ta gudu. Ashe ba kyau baba kake sha. Baba fa tun daga ranar bai ƙara sha ba. Wannan kuma na santa, ta zo gaban baban, ta fito daga jami'a, ta fito, wallahi ta yi wa baban kuka, ta ce, "Baba, daga yau sai yau mun daina maka biyayya. Baba, kai ne ka sha wannan ka sha." Baban na kuka, tana kuka. "Me ka mai da mu baba? Me ka mai da mu baba?" Tana kuka, yana kuka. Daga ranar ya daina shaye-shaye. Ko ba komi ta yi yaƙi. Da ba ta sani ba fa. Ta je jami'a ta gane cewa babanta abin da yake sha ƙwaya ne. Ta gane sai baban kullum wiwi yake busawa. Yau a ce hanta, gobe a ce kaza. Habawa. Sannan akwai aikin ƙarfi, saboda aikin ƙarfi. Ke uwar tuwo ne. Kina tuwo, ki haɓaka wannan, ki haɓaka wannan, an ce tramol, ki tramala shi. Ki shasha. Sannan muhallin da ake shan ƙwayoyin, wato environment ɗin yana sawa. Idan an cika shan ƙwaya a environment inda mutane suke, wannan yana sa yawanci zaki ga an kai yara makaranta, saboda makarantar shaye-shaye, in ba mai da hankali ba, 'ya'yanka sai ku koya, saboda wannan environment ɗin shaye-shayen. Misali na miyagun ƙwayoyi, kayan mayen, menene misalin? Ana amfani da tabar wiwi ko tabar gida. Tabar wiwi, kun san shi ai ko? Yawwa, wata rana wataƙila in Allah ya yi zan kawo muku samfur ku gani. Ko ba ku son ku gani? Is it not important ku gani? To. Ana amfani da hodar iblis, cocaine. Muna ganewa? Maganin mura da ake sha ba bisa ƙa'ida ba, kamar Emzolyn, Totolin, codeine da Benylin, etc. Tramol, tramadol kenan. Tramadol su ne tramol da ake sha. Ana amfani da kashin ƙadangare. Mun zo wurin. Kashin ƙadangare da kika sani, a busa shi, a busar da shi, a busa shi, kashin ƙadangare. Ana amfani da zagami, ana amfani da giya, ana amfani da turaren bayan gida. Akwai turaren bayan, turaren da kuka sani, turare a daddaka shi, a busa shi kamar wiwi. Ana amfani da fetur, ana amfani da solution, ana amfani da kwatami, madarar sukudai, ana amfani da ganyen gwanda, ana amfani da ganyen zogale, ana amfani da, what do you call it, kwata. Ana amfani da gum ɗin nan, wannan gum da ake gyara takalmi da shi nan, wannan gum ɗin ana amfani da shi shi ma. Muna gane wannan? Ana amfani da kashin ɗan adam ya bushe a busa. Ana ba shi da amfani da ƙashin gawa ga kusa da makabarta. A shiga makabarta a cicciro ƙasusuwan, a daka shi, a busa shi, a sha. Wallahi billahi. Abin ya wuce yadda ake tunani. Idan kika ga yaro ya ɗauki magi ya sa a La Casera, ƙwaya ce. Magi a sa ta a La Casera, kin taɓa ji? Yau kin ji. Magi a sa ta a La Casera, ƙwaya ce. Kana kallo na zaka ce lalle malama ta sani ko? To, muna ganewa? Gaya min sauran, wanne ne letan zaman faɗa ba? Na? Anguwansu ne, shi yasa kun gani ko? Wannan abin da ya sa na yi darasin na yau kenan, gaya min aka yi. Muna zaune da daddare muna jin wiwi na tashi. Wiwi muna ji yana tashi. Anguwa, unguwansu ne nan, dabansu ne. Ko ga su nan. Ba tsoro, ga makabarta, 'ya'yanmu. To mun sani. 'Yan unguwa an sani. Gashi da ki gaya min irin wannan environment ɗin ne, karkab environment ɗin ne, environment ɗinsu ne. Kuma 'ya'yanmu ne matasa, majiya ƙarfi, wanda muke tunanin su ne za su zame mana shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisu, daktoci, injiniyoyi, wanda za su zame mana su riƙe al'umma, masu ƙarfi irin na matasa irin arewa. Mu muke auren mata biyu, uku, huɗu, mu haifi yara 20 da 30 da wanda za su riƙe mana al'umma. Amma yanzu ga abin da 'ya'yanmu suka zama. A ɗebo yanzu yau ina baku labari, a can Bauchi bana mantawa, akwai wani mai sarauta da ya yi accident, motar ƙwaya ce ta fito daga Kano ta kara shi, da ya ga mota ya tsaya ya fita ya gudu ya shiga jeji, ashe motar karkar ƙwaya ce a ciki. Wallahi ƙwaya ce a motar, tas ƙwaya ce a motar, ya fita ya gudu. Haka za a ɗebo daga kudu, idan aka zo, in aka ce 'yan sanda na nan ko sojoji na nan, sai a canza motar fenti. Kafin mota ya fito daga can ya iso, an canza mata kamanni. In an ce miki motan da ya ɗauko ne, wallahi ba za ki yadda ba. Ba mu sani ba ne yana kawa.
Yanda muka yi burus da Boko Haram, kidnapping, bandits, haka muka yi burus da ƙwaya. Dan ba sani ba, an sani. Ba sani ba, ke in baki tema makami da zaki taimaki kanki ba, makami shine addu'a, ƙoƙarin tare yaranki, bincika irin iyayen mu na da, waye abokanansa. Yaro baki gane ba, tare shi. Yaro baki gane ba, tare shi. Eh, in an ce magana a je a tura. Ni wannan ɗayan da muka yi interview da shi, ce min yayi ga daga 'yan sanda ne suka kama su. Idan suka kama su da yamma, sai su ce musu fita can. In ana sayar da shi 10,000 ne, sai su zo kuma su siya musu 3,000, 2,000, sai su karɓa su sa. Ƙwayar ce da aka karɓa hannunsu. Rehabilitation centers da muke da shi, in an ɗauki ɗanki an kai rehabilitation center, ga prison muna da shi, har prison ana shiga da ƙwaya, prison ana shiga da ƙwaya. Ba sani ba ne? Ba ma'aikata a wurin ne? Babu ne? What are we saying? So ba mu san kanmu ba ne? Ƙarya za mu yi? Ai ba ƙarya ba ne, yaƙi ne take cin mu, dole mu faɗa. Inda yadda za a taimaka a taimaka, da yadda za mu taimaki kanmu mu taimaki kanmu. Amma yaushe za mu zo mu zauna muna kallo yaƙi na cin mu ana ɓaɓɓoyewa? ‘Ya'ya mata masu ɗaukan ciki yau, uwa ce tana shan ƙwaya, uwa tana busa wiwi, ta kwanta tana bacci, bacci ba ranar tashi, wai damuwar miji. Wani mijin? Wani mijin? Har miji ya kai wanda zai kai ki jahannama? Wani miji ne zai kai ki jahannama? Me kike nufi? Mata, ku yi sana'a a gida fa. Gari, gyaɗa, magi, ku sai da shi a gida, tattasai, waye waye, kaɗan ɗinkin Allah ya baki ya sa miki albarka, wallahi ki gode. Amma ki zauna kina ce wani namiji ya je ya kai ki shaye shaye, wallahi kin yi wa kanki. Ba zai hana shi neman wata ba, ba zai hana shi auro wata ba. Ki je kuma ciwo ya kama ki, ya kore ki a wulakance. Muna ganewa? Sannan illolin shaye-shaye ga al'umma, akwai rashin ibada, shine number one. Ya ake a gyara? Akwai rashin ibada ko? Ki gan su ga datti. Eh, wani zaki gan shi minti ɗaya da Allah, malama, ban turaren ki, ki ganta turare kamar menene mai buga ƙasa da aljanu. Akwai rashin bin iyaye. Ki ga yaro taurin kan da baya miki yana miki. Yarinya ta fara wani taurin kan, tana cin cungan, tana miki kallo wani iri. Eh, tana zazzara ido. Amin, amin. Wallahi abin akwai tashin hankali. Ki ga yarinya tana wani iri wu. Yaran ma kai su makaranta, kina ta takama cewa yarinya ta ran kwana bibi ta mana, ki je ki ga nasihan nan kara gaji. Eh, nasihan nan kara gaji. Kin ga ƴaƴana ƴaƴanki ne. Ga mu yanzu son yara ya sa komai sai mun ɓoye. Idan malama na san Allah ya mata wani hikima na rayuwa, in zo gaban malama mana, malama ba ƙarya, yaro na ya shiga kaza kaza, yarinya na ta shiga kaza kaza. Haba, eh, na san ni ba za ta ji, amma na san tana jin maganar ki, kira ta. Haka ne malama idan ta taimake ni, ba mu san wanda Allah zai taimaka wa na malama ba. Yaƙi yanzu ya ci mu na ƙwaya. Idan babu a gidana, akwai a gidan ƙanwata ko gidan yata. Idan babu, akwai a gidan maƙociyata. Idan babu, akwai a dankin Rigachikun. Idan babu a Rigachikun, akwai a Kaduna. In babu a Kaduna, akwai a Uluma Musulmai. Na ya eh, muna zo. Mun gane wannan? Ba mun gane mun faɗa na rashin kunya ba. Akwai na biyayya. Na tuna na yi aure lokacin, ba na mantawa. Akwai wani yaro da yake zuwa yi mun wanki da guga, ni ba taɓa sani wai haka ba ne. Ah, muna nan muna nan, sai wata rana idan ya zo, sai na ga wani irin ladabi da biyayya, baya kallon ido na. Sai na ce wa mijina, na ce, "Kai, yaron nan yana burge ni wallahi, ladabi da biyayya sa wani sha'awa kaza." Ya ce min, "Ke Precious, shaye shaye ne, zo nan." Eh, na ce masa, "Haba." Na ce, "Wani irin shaye shaye?" Sai wallahi shaye shaye ne. Ashe ko shaye shaye ne. Ba na manta yaron da mun taɓa yin wani interview da shi wata rana, abokanansa guda bakwai sai da suka mutu karkaf, shi kaɗai ne a raye. Wallahi billahi, guda bakwai, guda bakwai. Ɗayan an yanka masa ƙafa. Wannan a su yi allura, ki zo ki ga yadda suke allura. Abokanansa guda bakwai sai da suka mutu. Yana nan har yau. Ya zo ya daina shan shaye-shaye ne, ya daina ma shan shaye-shaye. Ina jin da maman shi bata da lafiya, ya dinga fama, ya sha bakar wahala, ya sha bakar wahala, ya daina shaye-shayen. Amma wallahi ya kai shekara nawa ana nan, yau a je a kai shi asibiti, a yi kaza, a yi kaza, ana cire guban shaye-shayen ma a jikin shi, amma wallahi sai kun gan shi. Rehabilitation center ana kai yaran talakawa ne, ana ba da abinci, ba gwamnati ba ne suke ɗaukar nauyinsa. Za a je a ba da abinci a ci, a ba da waye waye a ci, haka ake kaiwa. Mun gane wannan? Yaran za ga su wasu suna da rashin tarbiyya.
Wasu yawan faɗa, magana ɗayan kika yi sai ihu, kwakwalwa na caji. Wani lokacin masu wannan ladabi da biyayyan za ku ga, in ji wani psychologist da muka yi wani program, abin da ya ce, ni ban ji ba ma sai a kan shi, ya ce abin da suke shi, in kika ga suna yawan tsugunan nan, wai gani suke in suka tashi kamar za su taɓa sama, wai kansu sai dinga musu kamar za su taɓa sama, shi yasa suke yawan tsugunno. Wai kika ga suna ƙasa ƙasa kuma suna yin haka haka nan, sai su ji kamar ƙasa zai buɗu su shiga. Shi yasa ladabi da biyayya, masu ladabi da biyayyan kenan. Eh, sannan rashin nutsuwa ko da yaushe. In ka ga dan ƙwaya yayi wani lokacin, yanzu ba sai an gaya maka dan ƙwaya ba ne ko? Eh, baki yayi baki kirin, ido yayi jajazur, fata ya dahu, shine zaka ci gaba aka dinga kawo ice. Mun gane wannan? Sannan talauci, ba talaucin ba ne in yau, dan Allah dan Annabi mu duba wannan, dan girman Allah mu duba, mu duba wannan, dan girman Allah mu duba wannan. Yanzu a ce ba talauci ya damu mutum, baka nema mafita a talauci ba kuma a ƙwaya. Yanzu dan Allah, talauci ya damu mutum, baka nema sana'a ka taimake ka, kuma ka je ka sha ƙwaya, me kenan? Dan Allah, wannan ba mafitan shedan ba? Ba mafitan shedan ba ne wannan? Allah dai kyauta. Kora daga wurin aiki ko makaranta. An kora yaro baya ƙoƙari a makaranta, ya ce ƙwaya ne mafita. An kora miji a wurin aiki, ya koma gida sai dai shiga ɗaki ya fito. Biyu. Na uku, mijinki kin je kin yi mishi asiri a wurin boka, an sa miki shi a kwalba, baya fita daga cikin ɗaki sai falo. Zuciya ta mutu. Eh, ba ka muke yi ba? Ki je wurin boka ya sa miki shi a kwalba, wai kenan kin yi mallaka, mallakan uban wahala kenan. An kore shi, eh, har da kwado, har da kwado, a sa kwado a rufe, a baki ki a nan da ɗaya da wani bakin abu a ajiye. Kai, mata muna da abun mamaki wallahi. Ina ne zan kai miji a kwado? In kai shi ina? Wani kwado me za ka mun? In aje ka ina? Ha, maza suna waje. Ai namiji mai suna namiji shine ya zare miki ido ki kuka, ya gobe ya lallabe ki. Allah, namiji kenan. Ya zazzare miki ido yau, kina ganin, dan Allah ka yi haƙuri malam, yana kar ki sake mun haka, Allah ya baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Gobe ce wacce yanzu dan wannan abu ne da muka ranke ba ta ki haƙuri. Ba namiji ba kenan? Oh, ina kake hajiya? Gani, share mana nan. To hajiya, wani irin namiji kenan? Ni dai Juwairiya ban san ko malama kina sayarwa namiji. A kina sayarwa namiji, kuna sayarwa namiji, ku ji tsoron Allah. Sannan yana kawo hatsari ga wanda suka sha, suna yin tuƙin mota da babu ko ba na accident barkata ba ko ai ta tuƙi. Ni ka wannan Marcopolon, wata rana na taɓa zan je Lagos, sai na ga ana sa Marcopolo giya. Abin da ya hana ni shiga mota kenan. Wannan Marcopolon fa, kun ga Marcopolon nan, ana sa musu giya. To wala to muna ganewa. Sannan yana kawo ciwon hauka, yana canza tunani ya zama wani abu, yana kawo lalacewan mazakuta, yana kawo cutar ƙwaƙwalwa, yana karya garkuwar jiki, yana saka sata, yana hana garkuwar jiki aiki, yana sa yawan fushi. Idan mutum yana shaye-shaye yau da gobe, yana shaye-shaye, idan babu abin da zai ya faɗi ko mic ɗin. Idan mutum yana yawan shaye-shaye, ya sha yau, ya sha gobe, ya sha yau, ya sha gobe, me zai faru? Me zai faru? Ba sai sata ba? Eh, komi ya gani ya sata, komi ya gani ya sata. Sannan yana kawo rashin jituwa tsakanin iyalai, yana saka cutar huhu, yana saka cutar hanta, yana sa ka je ka zina, ka lalace da kowace irin mata a wurin hotel, a wurin waye, sa HIV. Sannan yana kawo lalaci yadda mai shaye-shaye baya iya yin komai, ba zai iya yin komai ba, garkuwar jikinsa ya mutu. Daga hanyoyin da za mu bi wajen magancewa, iyaye su yawaita addu'a yayansu, kuma su bibiyi ayyukansu a yau da gobe. Addu'a is very important. Addu'a is very important. Addu'an kuma ba wai ma 'ya'yansu kawai ba. In an ce 'ya'ya, idan uwa na gaske ne, ina nufin duka. Yawanci duk wanda ya sani, ban taɓa riƙe mic zan yi addu'a ban ce 'ya'yanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu luwaɗi, masu maɗigo, 'ya'yanmu masu sara suka, 'ya'yanmu masu Boko Haram, kidnapping, bandits, dan uwa ce ta haife su. Duka sai na sa su addu'a, da wanda na tuna da wanda ban tuna ba, sai na sa su addu'a. Idan zan yi haka, malama ta yi haka, malama Bilkisu ta yi haka, dukkan masallacin, Allah zai ji tausayin mu. Idan muka cire muka yadda da addu'a, Allah zai ta dafa mana. Iyaye dole ne su kula da bukatun yaransu, musamman mazajen da muke ciki yanzu. Muna roƙo da babban murya.
Mata, mu daina rena abin da Allah ya ba mazajenmu. Mu daina rena abin da Allah ya ba mazajenmu. Su fita suna nema ko kaɗan ne wanda kike da shi, kake zama mai rowa. Wannan bashin da kika yi ba zai hana shi aure ba wallahi. In kin ga dama ki goya shi a baki mai da shi, wallahi aurensa zai yi. Ke da ki don Allah. Mata, mu kasance masu haƙuri, mu zauna akan 'ya'yanmu. Barin 'ya'ya yau kin ga mun zama da kawunan mu dabbobi da irin wannan abu. Mace ɗaya sai ki girki a social media. She wata 2 miji bai yi kaza da ni ba. Sati ɗaya bai yi kaza. Wannan wani irin dabbaci ne? Me ne yake faruwa ne? Me yake faruwa? Yau maza kuma dole mu ja hankalinsu. Kana da 'ya'ya huɗu, 'ya'ya biyar, ban gama tarbiyyarsu ba. Ka ana ɗaki ɗaya haya, ka je ka auro wata, ka je ka kawo. An haifa yara rututu, ka je kana ta roƙo a titi, ka rasa yadda za a yi, 'ya'ya baka san da suke kwanciya ba. Wallahi kar ku ji kaman almara, kar ku ji kaman labari. Wannan da ni aka yi case ɗin. Mutum ne yana da yara shida, ɗakinsu ɗaya, gado mai rumfa, shi da matarsa a gado mai rumfa, 'ya'ya shida ƙarƙashin gado. Amma wallahi ya je ya yi aure, ya nema gidan haya ɗaya kuma ya sake yin aure. Dan Allah ku gaya mu. Wannan ba tashin hankali ba? Yanzu wannan wa ya sa shi auren? Wa ya sa shi auren? Ran da ya samu abin da iyali za su bunƙasa, a taimaka musu makaranta, a ba su sana'a, sai ya ce aure. Haka suke kai, ai mun san su sarai. Mu yi magana ce kishi. To kai kishi da hujja mana. Idan yana da kuɗin ya saka a gida, kaga akwai walwala, akwai abincin, kai kishi, ka san kana kishin mijinka ne. Wani kishi za ka yi? Muna fama da talauci, baka ciyar da mu ba, kaje ka aro wata ka kawo. Ke kuma watan jarababbiya, ke ma ba ci ba sha, an kawo ki an haɗa layi. Amma ƴaƴa shida, gado ɗaya, ƙarƙashin gado ana kwance. Wannan na san shi, yana da yara takwas ne ko tara, su ma a gidan haya ana raba musu wurin kwance. Wallahi ran da Allah ya hore masa, ya siya kaya, ya siya two bedroom, ya gina two bedroom. Kusa abin da yayi, sai ya ce ogan shi ya ce za a ba shi yarinya ya aura. Kusa abin da ya zo na laba matan, "Na san ki da haƙuri, wallahi akwai ki da tsoron Allah, kaza kaza, wallahi ke kan mata ce, waye waye." Na ce gaskiya ne. Ta gama kuka, ta gama waye waye. Da ta gama, ya yi tafiya, sai ta ɗauki kin gidan, ta tattara 'ya'yanta karkab suka koma two bedroom. Ta ce, "Na rantse maka da Allah, ko sakana kai na ci wannan gidan halak malak. Ka je ka ɗauki amaryanka ta fara a wannan ɗaki ɗin shekara 20 ɗin nan ta fara a wurin." Haka ne ko baka ba ne? To an ce akwai tambayoyi ko ana ta lalle ni. Muna ganewa. Sannan iyaye su riƙa bin yaran su makaranta. Mun gane? Idan ni iri na an mun wani interview, yaushe ne aka mun wani interview, kusa abin da na ce cikin abin da ya fashi prognosing into affairs. Yanzu wallahi da malama za ta yi ba daidai, kiranta zan ce, "Malama, me yasa kika yi haka?" Ni ba na shakka. Ke kin ga ido na ya kama idon da mai tsoro ne? Akwai tsoro a wannan idon kuwa? Akwai tsoro? Wallahi in kai ba daidai ba, haka yara suka gani, gaya miki ko ana yi ba daidai ba, yara matan nan waye waye, ni na tolerate. Mutane na gani na harshe ne, wasu ce mata masifaffiya ne, kaza kaza. Eh, na yadda. Amma mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ƴaƴana ƴaƴanki ne, ƴaƴanki ƴaƴana ne. Lokaci ba zai ba mu dama mu yi wannan. Wannan darasi ne na mai zaman kansa. Wannan duk abin da dai kawai na ci shi yasa na gaya muku, na ce a shashayi kawai zan tsaya. In mun ce za mu buɗa, wallahi ba za mu tashi a nan ba. Mun gane? Dan Allah mu gyara ibadan mu. Karatun Alkur'ani nan da muke zuwa mu yi a makaranta, mu gyara shi. Ƴaƴanmu na unguwa mu taya su da addu'a. Wayannan masu shaye-shaye, in Allah ya ga dama, Allah sai ya mai da su nagari, su zama ƴan aljanna. Ba mu da wuta, ba mu da aljanna, na Allah ne. Mu ci gaba da musu addu'a don Allah, don girman Allah. Kar mu kyamace su, kyaman su yana cikin abin da yasa hakan yake faruwa. Yau wanda na gaya muku ga abin da ya faru, na interview ita, ni ne sanadin ta yi aure. Ta yi aure. Shaye-shaye ba abin da bata yi ba. Mun gane wannan? Yara a bayan gari nawa ka ɗebo aka musu aure suka zauna? Sun fi a ƙirga. Mun gane wannan? Cin nasara ne, cin nasara ne. Dukkan mu nan yan da'awa ne, mu taimaki kawunan mu don Allah. Mun gane wannan? Allah ya mana albarka, Allah ya wa ƴaƴan mu albarka, Allah ya sa mu gama da lafiya. Gaskiya na ji daɗin kasancewa a Rigachikun. Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi wa ƴaƴan mu tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.